Gaskiya, kamar yadda na faɗa, shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya damu ƙwarai da halin da hanyoyi suke a ƙasar nan, kuma ya ba da cikakkiyar kulawa. Kuma mu a ministry ta works musamman, duk kuɗaɗen da muke buƙata domin a yi wannan aiki ya bamu. Kuma shirye muke mu tabbatar da cewa mun shiga kowane lungu da sako don tabbatar da cewa an kammala wa'annan ayyuka cikin lokaci, kuma 'yan Najeriya sun amfana da wannan ayyuka da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi. 'Yan kwangila sun yi magana akan maganar tsaro, kuma sun yi magana akan biyan diya, ko kuma in ce compensation, ga masu gidaje ko gidajen mai akan hanya. Wannan tsarin biyan compensation yana hannun gwamnatocin jihohi, kuma muna nan muna magana da su domin tabbatar da cewa sun biya waɗannan compensation ɗin domin mutane su jaye su ba da wuri a ci gaba da aiki. Haka kuma abin da ya shahi matsalar tsaro, matsala ce wadda ta shahi gwamnatin tarayya da ta jiha, kuma ana haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe domin magance ta. Kuma mun ga alamun sauƙi ga wannan abu, domin da mun san wada wannan wuri yake, ba wuri ne wanda mutum ka iya tunanin ya zo farar ɗaya ba. Amma yanzu gashi mun zo, gashi muna ganin motoci suna wucewa, kuma ainihin kaga kenan alamun an samu sauƙi kenan. Ko mun ga irin ramun da aka rufe sun ƙara kawo tsaro da ake buƙata. Sannan sauran abubuwa da shi ɗan kwangila ya bayani, mun gabatar dama sun gabatar da su a ofis ɗin permanent secretary domin gabatar da su ga shi Minista David Umahi. Kuma insha Allah wannan duk waɗannan abubuwan da suke tattare za a tabbatar da cewa an aiwatar da su domin ɗan kwangila ya samu sauƙin ci gaba da aikin shi, kuma ya bayar da aiki mai ma'ana ga 'yan Najeriya. Wannan titi yana da matuƙar muhimmanci ga shugaban ƙasa, domin titi ne wanda zai haɗa jihohi kusan guda biyar: Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto da Kebbi. Kuma babu ko shakka wannan wuri ne wanda ana ainihin bunƙasa tattalin arziki ƙwarai da gaske, kama da noma, kiwo, haƙo ma'adinai da sauransu, da kuma ci gaba da gudanar da rayuwar al'umma a wannan ɓangare. Abu ne wanda bai iya samuwa dole sai an samu ingantaccen sufuri. Shi yasa shugaban ƙasa ya ba da damar cewa lalle mu taso mu tabbatar da cewa mun bi duk waɗannan hanyoyi, kuma mun tattauna da 'yan kwangila, mu gaya musu ga saƙon shi cewa lalle yana son duk waɗannan ayyukan da ya basuwa a tabbatar da an ƙare su. Kuma ina son in ƙara faɗa ma 'yan Najeriya cewa wannan shugaban ƙasa da Allah ya ba mu shi, domin shugaban ƙasa ne wanda bai da wani ɓangare, shugaban ƙasa ne wanda ya tattara Najeriya gabaki ɗaya, yake bata dukkan kulawa da ya dace. Babu wani aiki a yau a Ministry of Works wanda mai girma shugaban ƙasa Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu GCFR ya gada wanda ya ce a daina. Duk aikin da ya kamata, ko in ce duk aikin da ya gada, suna nan ana ci gaba da yin su lokaci-lokaci, kuma hayyat kuma kirkiro da wasu ayyuka wanda muka ce ma four legacy projects, kamar na Sokoto Ilela Lagos Badagry da Calabar Lagos Coastal Highway da Trans-Sahara Route da dai sauransu. Wannan ba iya samun shi sai ga shugaba mai kishin al'ummar shi, shugaba wanda ya san irin tsari na tattalin arziki, irin tsari ne da ya kamata ya shugabanci. Cikin 'yan shekara 2 mun ga irin abubuwan da ya sako ya sanyo cikin mulkin shi wayanda suna da inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Mutane da yawa suna da surutu, akwai kaza, akwai kaza. Muna gaya musu a ɗan jira. Lokacin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo, sai da ya gaya mana mu members na council cewa mu ɗaura ɗamara, domin za mu ɗebo ruwa ne a cikin rijiyar da ta kafe, rijiyar da ta kafe. Mu duba mu gani rijiyar da ta kafe, ya za a yi ka ɗebo ruwa cikinta? To sai an yashe, sai an yi iya ƙoƙari, an daure, an jure. Kuma wannan abun da shugaban ƙasa yake yi, yana yi ne domin mu inganta rayuwa al'ummarmu, kuma a bar ma iyali, 'ya'ya da jikoki wanda za su tsaya su dogaro da aka fito. Mun bar abubuwa su lalace. Shekara wasu hanyoyi da muke bi da shekara 40 da aka yi su, kuma ba a ba su Attention din da ko kulawa da ya kamata a basu ba. Amma mutane suna tsammanin a taho a yi wani dabo a gyara su cikin kwana 2. Ai ba zai yiwu ba, dole sai an ɗauki lokaci ana gyara. Haka economy, mu dibi irin yadda mun ka tarar da tattalin arziki. A duba a gani, bara kawai nawa an ka yi budget? 18 trillion. Yanzu fa wajen 54 ake magana trillion. Kaga an samu ƙari. To kuma shugaban ƙasa ba titi ɗaya ne yake dubi ba, ana nan ana ayyuka a sectors daban-daban: lafiya ne, ilimi ne, noma ne, ma'aikatar livestock da aka ƙirƙiro sabuwa, harkar trail, abunan layin dogo. Ga sunan abubuwa iri-iri ake ta yi, ko ina tabawa ake yi domin a ga cewa an inganta rayuwar al'umma. Duk mutumin da ka gaya ma cewa ana nan ana titin nan na Zaria, Funtuwa, Gusau, Sokoto, in bai biyo shi ba zai ce karya ne, waka iya zuwa wurin nan tunda babu tsaro? Amma mun duba yanzu gashi nan mun biyo tare da ku, kun gani, kun ga yadda ake aiki. Wani wasu wuraren ma inda ake aikin ma concrete ake yi, rigid pavement, wanda ya yi tsada, amma shugaban kasa ce a zo a yi shi domin me? Saboda ya daɗe, ya yi karko. Wannan na kwalta in ta yi karko da shekara 15, amma wannan concrete pavement da ake yi zai iya lasting fiye da shekara 50 zuwa 100 idan an yi reinforcing din shi sosai, kuma an gyara ainihin duka kerere titin, an yi mai aiki sosai. Kuma mu mun yarda da quality na aiki da su wa'annan 'yan kwangila suke yi, musamman a wannan guri. Kuma duk abin da a korafinsu za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun magance su. Saboda me? Saboda mu ba 'yan Najeriya abin da suke bukata. 'Yan Najeriya suna buƙatar tituna masu kyau, ingantattu, domin a kare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Suna buƙatar ilimi ingantacce, suna buƙatar ainihin ruwan sha, suna buƙatar lafiya, suna buƙatar abubuwa da dama. Don haka dole mu fara da wani abu. Kuma shi wannan aiki, kamar da ce, shugaban ƙasa ya ce ko ina kada mu tsaya da aiki. Yanzu shekaran jiya wannan aiki na Abuja Kaduna, shugaban kasa ya ba da 30% down payments. Shine muna Kebbi da muka samu wannan bayani, muka ce shi permanent secretary ya je ya tabbatar da cewa an ba waɗannan kamfani kuɗin su domin su ci gaba da aiki, domin an ba su wata 14 ne su ƙara wannan aiki. Kaga ashe wannan shine jagoranci, shine shugabanci da ya kamata a ce an tsaya an kafa akan shi. Kuma mu abin da muke fata cewa da nan zuwa 2027 wa'annan abubuwa na matsalolin hanyoyi an yi magance su. Idan shugaban kasa, Allah ya kaddare mu 2027 ya dawo, zai iya ci gaba da wasu fannoni na rayuwar al'umma. An kare da maganan a titi insha Allah. Na godiya, thank you very much.